Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake hukunta kasantuwar mu tare da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar yadda aka saba, malamin da ke gabatar mana da bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To muna malam barka da iso.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Masu kallon mu masu girma, za a ɗan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma, muna kare muku maraba da kuma kasantuwar ku tare da mu, da mu ma kasantuwar mu tare da ku a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, inda muke tare da Sheikh Muhammad Ali wanda yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri. Har yanzu dai malam yana mana bahasi akan abin da ya shafi sallar tarawihi, inda a shirin da ya gabata, wato zaman da ya gabata na satin da kuma ya gabata, malam ya yi mana bayani ko kuma ya faro bayanai dangane da abin da ya shafi wato ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam waɗanda suke magana akan cewa lallai sallar tarawihi biɗa ce, musamman abu daga bakin malamai waɗanda suka yi ƙarin haske akan ruwayoyi ɗin. To da yake dai kamar yadda aka sani bahasi ne mai faɗi kuma yana tafiya sannan a hankali. To yanzu haka za mu koma wajen malam domin akwai ci gaban ainihin shi wannan bahasi ɗin. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akar makalla, idan na dawo gare ku, da yake kusan wancan satin zaman da ya gabata kun fara mana bayani akan ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam waɗanda suke nuni akan cewa lallai sallar tarawihi biɗa ce. To sai ya zama yanayin lokaci bai sa aka kammala bahasi ɗin ba. Ana iya fara insha Allah.
So masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidil akbar wal qamar al anwar shafi'il muznibina yawm al faza'il akbar wa malazil khaifina fil mahshar sahib al hawd wal minbar rasuli rabbil alamin الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So da farko dai muna yi wa Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu damar halartar wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa. Abu na biyu shine kuma muna taya al'ummar musulmi na faɗin duniya ga baki ɗaya, musamman ma waɗanda suke mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, ta'aziyya da kuma jaje na wafatin Sayyida Khadija.
Na'am.
Matar Manzo Muhammad dan Abdullah, Khadijatu bintu Khuwailid. Muna taya al'ummar musulmi ga baki ɗaya a ta'aziyya na shahadar wannan mumina, wannan wato mace wacce take mai daraja da matsayi a wurin Allah da manzansa. Babu ko shakka cewa ta yi shahada ne, ko in ce ta yi wafati ne a 10 ga shi watan Ramadan, wato kusan shekara ta 619 na miladiya. Mu a lissafin mu a nan mu nan yau 10 ne ga shi wannan wata na shi shahar Ramadan. Saboda a irin wannan rana ɗin ce ta yi wafati. Sayyida Khadija, ko ba komai, Bayani akan ta wani abu ne wanda yake na buƙatar lokaci mai yawan gaske da kuma jalasat masu yawan gaske. Amma ko ba komai ya ishe ta matsayi cewa ita ce matan Manzo Muhammad dan Abdullah, na farko kenan. Abu na biyu kuma, ya ishe ta matsayi cewa ita ce ta fara wato yin imani, ta fara musulunta da shi Manzo Muhammad dan Abdullah ɗin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
An gane ko? Sannan kuma ta tallafa masa, na'am, in banda al'imamu Ali alayhi salam, a cikin maza da mata, in banda al'imamu Ali alayhi salam babu wanda ya riga wato yin imani da shi Manzo Muhammad dan Abdullah sai ita wato Khadija bintu Khuwailid. A bayan haka kuma ta tallafa ma, ta yi imani da manzon ne a lokacin da suka kafirce masa. Ta tallafa masa da dukiya a lokacin da suka haramta masa, wato suka ƙi tallafa masa da dukiyoyinsu, ita kuma ta tallafa. Sarkinan ita gulbin imani ce ka abin da ya shafi wato bayani kan Sayyida Khadija ridwanullahi ta'ala alaiha. Sannan bayan haka nan mahaifiyar, me ake cewa, mahaifiyar Fatimatu Zahra ce, salamullahi alaiha.
Kuma a ce dai a taƙaice ita ce uwar 'ya'yansa.
Ita ce uwar, me ake cewa, ‘ya'yana wato Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Daga cikin su akwai Sayyida Zahara, wacce ta hanyar ta ne aka samu limaman shari'a su guda 10, wato 11 ɗin nan. An gane ko? A wannan kenan a taƙaice. Amma in mun so mu faɗaɗa sosai, akwai bayanai waɗanda ya kamata a ce an yi zaman maki ne masu yawa, ba wai shi wannan 'yan mintuna ɗin ba. Sannan kuma shekaran ta yi wafati an saka ma ita wannan shekara ɗin da wato amul huzun, shekaran baƙin ciki, saboda kafin rasuwanta wato ina ga Abu Talib, amina Manzo Muhammad dan Abdullah, ya wato ragaita rasuwa. An gane ko? Wanda shi Abu Talib shine mahaifi ga al'imamu Ali alaihi salam, sarki nan baffa ne ga shi Manzo Muhammad dan Abdullah. To shi ma a shekaran da ta yi wafati, shi ma a wannan shekara ɗin yayi wafati. Waɗansu masu ruwayoyin masu na cewa tsakaninsu bai wuce kwana 3 ba, wasu kuma suna cewa a'a, ya kai 10, wasu suka ce a watanni ne. Almuhim, a wannan shekaran da ta yi wato wafati, A shekaran nan ne shi ma Abu Talib ya yi wafati.
Wato a shekara ɗaya dai suka yi.
Me yasa manzo ya saka musu da cewa wannan shekara ɗin amul huzn ne? Saboda Abu Talib ya kasance wato yana tallafa wa manzo fema da sauran 'ya'yansa, yana kula da shi fiye da sauran 'ya'yan da ya haifa na cikinsa.
Fiye da yadda yake kula da 'ya'yan da ya haifa.
Bayan haka kuma sannan ita sai da Khadija ita ma sai ta zama mishi wato rahama, sanyin ido. Yanzu kuma sai zama to ta yi wafati. An gane ko? To wannan a taƙaice kenan. Ba na so in faɗi abu fiye da haka, wa illa akwai hadisan da ya kamata in faɗa, to kuma yanzu ba lokacin faɗan su ba ne. Kawai dai ina taya al'ummar musulmi ne, musamman su mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, da wafatin ita wannan Sayyida Aljalila, Sayyida Khadija rahimahullah.
Ilahi amin.
Rahmatullahi alaiha.
Rahmatullahi.
Ahsantum. Bayan nan me nake so in faɗa akai? Wato sai mu dawo akan abin da ya shafi shi bahasinmu da kuke magana akai, wato na sallan Tarawihi.
Sallar Tarawih, na'am.
Muna bahasi ne ka abin da ya shafi ruwayoyi na Ahlul Bait alaihimus salam. Kusan ruwaya wala Allah ya zama to cikin littafi guda biyu ne kawai muka yi ishara akai a zaman da ya gabata.
Na'am.
A littafi na farko shine na Asharif Ar-Radi, wanda muka ce shine wato na Nahjul Balaga, wanda shi wannan littafi ne wanda yake za mu iya cewa ya tattara waɗansu jawahir ne na maganganu na al'imamu Ali alaihi salam. Amma waɗannan maganganu na al'imamu Ali alaihi salam da ya tattara ba yana nufin cewa ba wato duk abin da ke cikin Nahjul Balaga su kaɗai ne kawai maganganu na al'imamu Ali alaihi salam. La, ya zaɓi wasu ne daga ciki a matsayin wato jauhari, a matsayin wato maganganu masu ƙiman gaske na al'imamu Ali alaihi salam. Dukkan maganganu Imamu Ali masu ƙima ne, amma duk da haka sai zaɓo waɗansu waɗanda suke shi yana ganin cewa su ya kamata da ya tattara. Shi yasa ba wai duk abin da ke cikin Nahjul Balaga din ba ne yake nufin cewa kawai su kaɗai ne maganganun al'imamu Ali alaihi salam. Yanzu ma ta bayyana mana da wasu littafi masu cewa Takmilatul Nahjul Balaga. An gane ko? Sannan kuma akwai littattafai daban-daban wanda a cikin makarantu na yan uwan Ahlus Sunna da kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam maganganun Imam Ali ne alaihi salam. To a cikin Nahjul Balaga mun yi ishara shi wannan Sharifar Radi din Duk da yake yana da kissa da shi da ɗan uwansa, wala Allah ya zama tuna ɗan ishara ko da a taƙaice ne.
Na'am.
A Nahjul Balaga, tsakanin sharhi da abin da ya shafi tarjama, zaka samu wato ya kai wajen wato kusan 60 aka yi rubutu kan sharhi, kan abin da ya shafi tarjama sa. Ya kai mai ake cewa kaman wallafan sun a kan shi Nahjul Balaga ya kai kusan 60.
wato wallafe-wallafe da aka yi
An gane ko? Abin da nake so in faɗa shine cewa bayan mun kawo littafin Nahjul Balaga, ya tabbata akan cewa sallan biɗa, sallan tarawihi, afwan, sallan tarawihi biɗa ce.
Haka.
An gane ko? Bayan nan sai muka kawo kuma littafin ɗan uwansa, ɗan uwan shi wato Sharif Radi ɗin.
Sharif Radi.
Sai muka kawo Sharif Al-Murtada. An gane ko?
Na'am.
Shi Sharif Al-Murtada shi na da littafi mai suna wato Al-Intisar fi Infiradat al-Imamiyya. Shi ma muka kawo littafin, sai muka nuna wani kaso daga cikin abin da ya magana a kai. To da Sharif Radi da kuma shi Sharif Al-Murtada wa da ƙane ne.
Na'am.
An gane ko? Wato Sharif Al-Murtada kusan shine yaya ga shi Sharif Ar-Radi. Sharif Murtada kusan an haife shi a shekara ta 355, shi kuma wancan an haife sa ne a shekara ta 359, shi Sharif Ar-Radi.
Na'am.
A bayan nan sai ya zamanto, me yasa nake kawo waɗannan tsokaci? Saboda ya zamanto mun an bambanta, kada wani ya amfani da cewa idan muka ce Sharif Radi shine muke nufi da Sharif Al-Murtada.
Eh, wato a gane cewa mutum biyu ne sai dai wa da ƙane ne.
Sharif Al-Murtada shine ahsantum. Sharif Al-Murtada shine wanda ake mishi wato laƙabi da cewa Alamul Huda. Shi ma wannan Alamul Huda ɗin akwai dalilin da yasa aka saka mishi wato Alamul Huda ɗin. An gane ko? Aka yi mishi laƙabi da shi wannan suna ɗin. Sakinan tsakaninsu mai ake cewa da ƙane ne. Alamul Huda shine babba, wato Sharif Al-Murtada, shi mai littafi na Al-Intisar.
Na'am.
Shine yaya ga shi Sharif Ar-Radi. Shi ma a cikin littafinsa ya yi mana bayani inda yake cewa, inda ya kama maganganu na yawan ahli suna akan cewa sallah ta tarawihi biɗa ce. An gane ko? Sharif Radi da Sharif Al-Murtada akwai wata kissa wacce la ba sai zamanto a gurguje na faɗa masu kallon wala zamanto mun amfana ga baki ɗaya.
Na'am.
Wata rana Sheikhul Mufid, an gane ko? Sheikhul Mufid malami ne sananne, masha Allah, tsakanin sunna da shi'a, saboda ya karanta da dukkan wato fariƙai na ɗin, dukkan ɓangarorin makarantu guda biyu ya karanta da su.
Wato wani abu mai kyau wanda ya kasance a tarihi, yadda aka kasance a cakuɗe da juna ana zumunci da sauran.
Haka ake Namu haka ake, saboda to ai karatu ne, ilimi ne. Babu wani san kai ko san rai ko kuma dan yana wani misali ko mazhabi kaza ba zan je wajen shi in karatu ba. La, in dai har karatu ake so a yi, to kaga sai ka ce ta hanyar karatu za ka iya fahimtar wani abu.
Wato kamar dai tafirka ɗin daga waje aka ƙirƙiro ta aka shigo da ita dan a raba kan al'ummar musulmi.
Na'am, akwai siyasa cikin al'amarin, na'am. Saboda a kange Ahlul Bait ne alaihimus salam, wannan shine kawai. Shine tushen kawo wannan tafrika ɗin. A kange matsayin da su Ahlul Bait suke da shi a matsayin su na cewa su ya kamata su jagoranci al'umma bayan kakansu, sai zamanto ana so yanzu a nuna su cewa a ba su ba ne ba, a mayar da su a matsayin saniyan ware. An gane ku? Wannan kuma an yi amfani da waɗanda suke malaman fada na wannan lokaci ɗin. An gane ku? Amma su kansu malaman fadan sun san cewa ba su ba ne suka cancanta. Kamar yadda yake faruwa a yau, za ga malamin fada ya san cewa ba shi ya cancanta ba da ya zamanto malami na Allah da manzo.
Na'am.
Ya san cewa wancan shi ne ya fi cancanta, amma saboda kaman misali tun da yanzu su gwamnatinsu tana ci ko shugabansu shi ɗora su a kai, za ga cewa shi ne a gaba, ko da ko bai da istihqaqiyya, ko da ko bai da cancanta a kai. Karan kai ka nesa, Malam Jamilu.
Na'am.
Alamul Huda a Sharif Al-Murtada da kuma a Sharif Ar-Radi, wata rana Shekul Mufid ya yi mafarki da Sayyida Zahara salamullahi alaiha a cikin baccinsa.
Na'am.
Ina kawowa ne ba dan na ce mafarki hujja ba ne ba, ina kawowa ne min babin cewa wato al'umma su ji irin matsayin da su suke da shi, wannan a Sharif Ar-Radi ɗin da kuma shi Sharif Al-Murtada.
Al-Murtada.
Shekul Mufid ya yi mafarki da Sayyida Zahara salamullahi alaiha, ko ba komai dai babban malami ne Shekul Mufid, ma'arufi ne, shi sa ce sunna da shi a kowa ya san matsayinsa a ilimi. Ya yi mafarki da cewa Ga Sayyida Zahara nan salamullahi alaiha ta zo masa da Hassanain.
Na'am.
Ta zo mashi Sheikhul Mufid da Hassan da Hussein a hannunta tana jansu. Ta ce masu shi Sheikh, ya Sheikh, take cewa allimuhuma alfiqha. Ya kai Sheikh, in ji Sayyida Zahara salamullahi alaiha a cikin mafarki kenan na shi mafarkin Sheikhul Mufid. Ka sanar da su, ka koya masu abin da ya shafi mai fiqhu. Wato sai ta kawo masa Hassan da al-Imam Hassan da al-Imam Hussein. Ko da aka gaya mashi wannan ibara din, kawai sai ya zamanto me? Kawai sai sauri farka. Da ya farka sai ya zamanto a ɗimauce. A ɗimauce ta shiga cewa to shi awa sai ya zamanto ma duk jikin shi na karkarwa. Ya za a ce Sayyida Zahara ta jawo Alhassan da Hussein ta ce masa ga wato waɗannan mutanen guda biyu ka koya musu wato abin da ya shafi fiqihu.
Waɗanda suke imaman shari'a.
Su limaman shari'a ne. An gane ko? Su suke ba ma duk duniya ilimi bayan mahaifinsu. An gane ko? To sai shi sa tashi ta karkarwa, yana imoce, ya ruɗe sosai. Kawai sai ya tafi masallaci da nufin zai je addu'a da sauransu. Yana zuwa sai ya tarar da mahaifiyan Sharifar Radi da kuma mahaifiyar Sharif Al-Murtada ta jawo su, ta ce masa kamar yadda aka gaya mashi wannan ibara din a cikin mafarki wacce Sayyida Zahara ta gaya masa cewa allimuhum al-fiqha, ita ma wannan mahaifiyan ta Sharif al-Murtada da kuma Sharif al-Radi ta ce ma Sheikh Al-Mufid ka koya masu mi allimuhum al-fiqha. Wato a hannunta akwai Sharif al-Murtada, kasantuwar shine babba, sannan kuma Sheikh Sharif al-Radi ta ce ma Sheikh Al-Mufid ka koya musu fiqh.
Shi kuma ya tafi masallaci ne da unwanin ya je ya addu'a.
Ya yi addu'a, ya ce Allah ta'ala ya kama sauƙin wannan al'amari. Me yasa har zai ce a shi awa zai koya ma al-Imam Hassan da al-Imam Hussein alaihi salam karatu, shi awa? To wannan ya je sa wani kuma sai je sai tar da abin da nafs ɗin abin da aka gaya mishi wanda Sayyida Zahara ta gaya masa a cikin farki, sai aka gaya masa shi.
Sai ya ga jikokin al-Imam Hassan da al-Imam Hussein.
Jazakumullahu khairan. To daga nan sai ya fahimci wani abu haka sauransu. Sai kuma mahaifin ta ce lalle suka koya musu karatu. To shi yasa Sharif Murtada da kuma Sharif Arradi suna daga cikin me ake cewa ɗalibai na shi Sheikhul Mufid. Sannan kuma su ma wato malamin su ne akai. An gane ko? Shi kuma Alamul Huda Alwazir Abu Sa'id ne wanda suke ce mishi da Abdul Samad. Shi kuma shine yayi mafarki da Amirul Mu'minin wato Ali ibn Abi Talib alaihi salam a lokacin bai da lafiya. Shi wannan Abu Sa'id da wanda yake alwazir sai ya ce masa ka je wurin Alamul Huda ya ta karanta maka addu'a har sai ka warke.
Na'am.
Cikin mafarkin sai shi wannan Abu Sa'id, wannan wazir ɗin wato Abdul Samad, sai yake ce ma Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wane ne kuma Alamul Huda? Sai ya ce mashi Ali ibn al-Husayn al-Musawi. Sai ya ce Ali ibn al-Husayn al-Musawi, sai ke cewa kenan alam wato Sayyid Murtada kenan. Sai ce na'am, ka je wurin shekaranta maka wannan. To sai ya zo shi alwazir ne ya ba wannan Alamul Huda ɗin kissan cewa abin da gani a cikin mafarkinsa. Sai shi al-Murtada sai da Murtada ke cewa shi awa wannan ai wani abu ne wanda yake wato kamar ma wasa ne da sai ce la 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 la, shi abin da ya gani ne a cikin mafarki haka al-Imam Ali alayhi salam ya umarce sa, ya ce ka tafi wurin Alamul Huda, ya ce kuma in ya karanta maka wannan addu'an wannan rashin lafiyan taka za ta yi, za ta kawar. Sai ce to alhamdulillah, tunda ya samu laƙabi ne daga mafarkin shi wannan wane ne shi wannan Abu Sa'id ɗin, Abdulsamad kenan wanda ke a matsayin alwazir. Ya ce da aka karanta mashi wannan addu'a din, da shi Alamul Huda ya karanta mashi wannan addu'a kuma sai ya warke.
Ikon Allah.
To wannan shine dalilin da ta sa aka saka mashi shi wannan Alamul Huda.
Alamul Huda ya ci wannan laƙabi ko kuma a ce wannan suna.
ya ci wannan suna shi Sharif Al-Murtada kenan, ba Sharif Ar-Radi ba.
Na'am.
An gane ko? To kusan wannan shi ne abin da sun ishara akan cewa mutane ne waɗanda suke malamai ne sanannu tun ƙarni na uku zuwa huɗu suka rayu. Duk da yake shi Sharif Radi ya ragai ɗan uwansa wato yayansa rasuwa, tunda shi ya rasu kusan 300 da mai ake 406 ne na hijira, shi kuma sai da ya kai 436 shi Alamul Huda.
Ikon Allah.
An gane ko? To wannan kaman nuna cewa mutane wanda suke masu kima, masu daraja, malamai ne. Balma shi Sharif Radi adib ne, ɓangaren abin da ya shafi wato ulumul lugha, masha Allah, Qawi ne jiddan. So a cikin littattafansu ne, idan kuna iya tunawa karatun da ya gabata, shi na Nahjul Balaga na shi tattara wanda shi Sharif Radi ne yayi akai, shi kuma Al-Intisar shi na Sharif Al-Murtada ne. Duk a cikin su waɗannan littattafan ne muka yi ishara akan cewa ga abin da malamanmu suka faɗa dangane da abin da ya shafi ita sallah ta tarawih akan cewa bid'a ce.
Haka ne.
Idan babu laifi ana iya haskaka mana in ida kammala inda na bari kasantuwar a wancan zama ɗin. Ba mu ida kammala karanta abin da ke cikin shi Al-Intisar ba, an gane ko, fi Infiradatul Imamiyya ba mu ida kammalawa ba sai lokaci ya mana.
Haka ne.
In muna da lokaci ana iya haskaka mana sai zamanto na iya kammala abin da shi a Sharif Al-Murtada ya kawo mana a cikin shi wanda littafi na Al-Intisar.
Na'am.
Ga abin da yake cewa bayan ya ce wa qala Shafi'i, idan kuna iya tunawa a nan mun karanta shi inda yake cewa wa qala Shafi'i salatul munfarid fi qiyami shahri ramadana ahabbu ilayya. Wannan mun karanta shi. Wa hadha kulluhu hakahu at-Tahawi fi kitab al-Ikhtilaf فالموافق للإمامية في هذه المسألة أكثر من المخالف. Cewa malaman sunnan da suka goya mana baya akan cewa sallah ta tarawihi bid'a ce su ne suka fi yawa fiye da malaman da ma suka saba mana na 'yan uwan Ahlus sunna.
Na'am.
A nan ne muka dakata muka kwana. A ƙarshe sai yake cewa mi? Wal hujjatu, yake cewa mi laha. Wato su a imata Ahlul Bait alaihi salam suna da hujja, shine menene? Al ijma'u al mutaqaddim, akan cewa su a wurin su akwai ijma'i wanda ya tabbata cewa sallan tarawihi bid'a ce. Yake cewa wa tariqatul ihtiyat fa innal musalli lin nawafil fi baitihi ghayr mubdi wala asin bil ijma. Mutumin da zai tsaya a cikin gidansa yayi sallan nawafil, shi wannan ba za a ce mishi dan bid'a ba ne ba, sannan kuma ba za a ce mishi yayi sabo ba. Wannan kamar yadda ijma'i me ake cewa ya tabbata akan wannan, cewa ka tsaya gidanka kai sallar nafila ba za a ce maka ba yanzu ka zo da bid'a, kuma ba za a ce maka yi wani abin da ke na sabo ba. Sabanin wanda zai je masallaci ya tattara mutane ya ce sallar nafila kuma a jama'ance, to wannan shine bid'a. Ita kuma bid'a abin ki ce. Sai ki ce walaysa kadhalika idza sallaha fi jama'a. An gane ko? Da mutum zai yi sallah a cikin jama'a da sunan sallar nafila a jama'ance, to wannan za a ce mishi ya zo da bid'a. In kawo bid'a shi kaga zai a cewa yayi ma yi sabo ne da ya zo da abin da yake ba cikin musulunci tabbata ba akai.
sosai,
Bayan nan sai yake cewa wa yumkin an yu'aridu fi dhalika mimma yarawnahu. An gane ko? Yarwunahu wa laysa yarawnahu.
Na'am.
Abin da suke ruwaitawa an Umar Ibn al-Khattab. Zai iya yiwuwa mutane su yi mana mu'arada, mutane su yi mana bore akan abin da muke faɗa saboda abin da suke ruwaitawa daga Umar ibn Khattab. Me suke ruwaitawa? Min qawlihi wa qad ra'a ijtima'an nas madha fi salati nawafil shahri Ramadan bid'a wa ni'matul bid'a. Suna ruwaitawa daga Umar ibn Khattab cewa haɗuwar mutane, shi Umar ɗin yake cewa shi abin da ke gani ya ga mutane suna sallah a cikin masallaci a ɗaiɗaiku, sai ke cewa menene zai hana ku haɗu ku yi jam'i? Da suka haɗin ya haɗa su, ya ce su bi wato Ubayy ibn Ka'ab sallah a bayansa. Sai yake cewa a wannan lokacin wani ni'matul bid'a, ma dala da wannan ita ni'ima da Bid'a.
wannan bid'a.
Fa i'tarafa, in ji Sharif al-Murtada, fa i'tarafa bi annaha bid'a. Shi kan kanshi halifa na biyu ya tabbatar wa kansa cewa wannan bid'a ce, wa khilafu sunna, ita kuma bid'a sabanin sunna ce. Sai yake cewa wa hum yarwuna anin nabi, suna ruwaito ruwaya daga manzon Allah cewa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam annahu qala kullu bid'atin dalalatun, kullu bid'atin dalalatin.
Yawwa.
Yake cewa me kowace irin bid'a dalala ce, wato dukkan bid'a gabaki ɗayanta mece ce? Bata ce. Shi sa manzo Allah yake cewa kullu bid'atin shino dalalatun. Nan ba zai zama tawa dalalatin ba, dalalatun ne ba dalalatin ba. An gane ko?
Na'am.
Yake cewa wa kullu shino wa kullu dalalatin finnar.
Nar.
Yake cewa duk gaba ɗayan bid'a dalala ce. An gane ko? Saboda muka ce kullu bid'atin, yanzu ga khabar ɗan can meye shi? Dalalatun ɗin ne. An gane ko? Ko duk gaba ɗayan bid'a, ba wata sayi, ba wata sayyi'a, ba wata kaza, sauran gabaki ɗayan bid'a inda sunanta bid'a ne, menene? Dalalatun ce, bata ce. Ko ma wace irin bid'a ce, bata ce. Sai yake cewa wa kullu dalalatin, gabaki ɗayan wato duka wata bata, yake cewa finnar. In dai an ce wannan abin bata ne, to makomansa shine wa iyaz billah, mai aikata wannan bid'a din shine makomansa wa iyaz billah shine wuta, Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kamar yadda shi kuma a Sharif Al-Murtada ya kawo mana a cikin littafin shi mai suna Al-Intisar.
Wuta. Al-Intisar.
So in yana da lokaci, wannan da shine son gaya ma al'umma cewa mu muna da ruwayoyi masu yawan gaske waɗanda in muna so mu nuna ma wato masu kallon mu, muna da ruwayoyi masha Allah, sai mu zano ruwaya ta kai 10 daga littattafan mu waɗanda suka tabbatar da cewa sallan tarawihi mecece?
Bid'a ce.
Bid'a ce. An gane ko?
Haka ne.
Wala Allah in sake nuna wani littafi din shi Malam Jamilu in akwai dama.
Eh, da yake na ga akalla kan muna da minti 4 haka.
To insha Allah zan iya nuna shi insha Allah. Shi ma wannan littafin mu ne, wato mai suna Al-Khilaf, ana iya haskaka mana shi. Yana cewa Al-Khilafu, al-mu'allif Shaykh at-Ta'ifati Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi, التحقيق جماعة من المحققين، الناشر مؤسسة النشر الإسلامي التابعة لجامعة المدرسين بكم المشرفة، تاريخ yake cewa Jumada al-Akhira. A cikin wannan littafin za mu nuna mana inda a Shekhu Ta'ifa Shekhu Tusi yake ce mana sallan tarawihi biɗa ce. Aka tambaye sa menene dalili, yake cewa dalilin mu shine wato ijma'i ne akan cewa sallan tarawihi biɗa ce.
Biɗa.
A cikin shi wannan littafi na Al-Khilaf, Juz'i na farko, shafi na 528, yana cewa mas'ala ta 268, ana iya haskaka mana 268 mas'ala.
Al-Khilaf. Na'am.
Yana cewa luzumul ifradi fi nawafili Ramadana wa bid'iyyatul jama'a, wato lazimtan cewa sallah ta nafilfili da ake so a dinga yin ta a cikin wata na shi shahr Ramadan mubarak, yake cewa to lazim ne zaman to an yi ta a ɗaiɗaiku. An gane ko? Sannan kuma idan aka yi ta a jama'ance to biɗa ce. Qala Shaykh Tusi, sai Shaykh Tusi yake cewa rahimahullah, nawafilu shahri Ramadana tusalla munfaridan.
Na'am.
Nafilfili da ake sallata a cikin wata na shi watan shahr Ramadan mubarak akan sallace su ne wato a ɗaiɗaiku, ba a ce ba a je a yi sallah ta nafila a jama'ance. Wal jama'a, yake cewa wal jama'atu fiha, yin jama'a a cikin sallah ta nawafil, yake cewa bid'atun, biɗa ce. Wa qala Shafi'i, wannan mun karanta shi a cikin wato littafin Al-Intisar.
Sosai.
Wa qala Shafi'i salatul munfarid ahabbu ilayya minhu, mutum ya sallaci sallar nafila shi kadai shine yafi soyuwa a gare ni da ya je sallaci ta a cikin sallah ta jama'a. Sai shi Sheikhu Tusi yake cewa dalilin mu akan cewa sallar nafila a jama'ance, yake cewa dalilin mu shine ijma'ul furqa aw ijma'u shine ijma'ul firqa, haɗuwar firqa, wato da mu da ƴan uwan mu ahli sunna akwai ijma'i akan cewa sallan nan ta tarawihi da ake sallata da sunan cewa wato sunna ce, wato ijma'i ya tabbata akan cewa ba sunna bace ba. An gane ko?
Na'am.
Ijma'i ya tabbata akan cewa ba sunnan manzo bace Muhammad dan Abdullah, balantana kuma ayi koyi da ita wannan sunna din, balantana kuma a dinga yada ita wannan sunna din da sunan cewa misali manzan Allah ya yi ko abin da ya kama da haka.
Haka ne.
Saboda kenan kaga wannan yana nuna mana cewa a cikin littattafan muna da wato wurare masu yawan gaske in muna so mu nuna masu kallon mu lalle akwai maganganu da yawa da suke nuni akan cewa sallan tarawihi wato biɗa ce, insafan gaskiyan al'amari biɗa ce, ba sunna bace ta manzo Muhammad dan Abdullah. Kamar yadda dai yanzu muka sha faɗa a cikin zaman makin suka gabata daga shi halifa ɗin na biyu cewa ya yi itirafi da kansa cewa wannan biɗa ce.
Haka ne.
An gane ko?
Sosan gaske.
Illa iyaka masu sharhi a cikin wannan hadisin sai suka zo akan cewa wato akwai bid'a hasana da sauransu, wasu ma suka ce umumu ne kuma wani khusus da sauransu. Suka ce ma bid'an ma ta kashi kaman kaso irin na ahkamul khamsa ko ahkamul amaliya. An gane ko?
Sosai.
To wannan dai Bayani ya riga ya gabata, ba sai mun tsawaita ba.
duk dai bayanin su ya riga ya sosan gaske. Ina ganin gafata malam, zan dakatar da ku a daidai nan gurin saboda hutu da za mu je.
To la ba su dama mun kammala karanta shi hadisi ne insha Allah.
To Alhamdulillah.
Na'am.
Masu kallon mu masu girma, za mu dan dakata a nan saboda za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗin ku ba.
Jama'a, ku tashi mu sami rabon watan ibada ya kama.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Alhamdulillah, mun gode Allah bisa ni'imominsa marasa iyaka ko yaushe da yake zubowa bayansa. Subhanalillahi, tsarki na kaɗai takar komai nasa, girma yana gun Allah shi ɗaya, babu girma ga waninsa.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Mun gode Allah wanda ya fifitar da wannan al'umma a bisa dukannin al'ummomi, mu ya bai manzan rahama, ya ba mu ƙur'ani da watan Ramadana dan ƙarin ni'ima, ga Lailatul Qadri a ciki, babban dare in ya kama.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Ya Rabbi, ƙara salati bisa shuma gaban bayan Allah, adadin yawan da kamar gaba ɗaya har zuwa yau. Ya Allah, ka ƙara ninka kamar sa, ka ƙara yi yawan adadin sallah. Ya Rabbi, salli alaihi salatan da'iman bidawamillah.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Wa alihi, ‘ya'yan ɗakin sadake da tsarkakken ruhi, daman abincin su zikirin Allah da yi mara tasbihi, shissa idan Ramadan ya taho sai su yi ta murna wallahi, Ramadan watan angwanci ne a gurin a'imma wallahi.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Alhamdulillah, Allahu akbar, ga azumi ya zo, watan da Allah ya ba mu falala da alfarmar manzo, to sai mu tashi mu ƙara zagi dan tsan ibada, mu yi ƙwazo, dama takan zo sau ɗaya ne, kar kai sake in har ta zo.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Jama'a, ku tashi mu sami rabon watan bonanza ya kama. Jama'a, watan Ramadan a cikin sa ilahu ke gwanjan rama, a ciki yake yin marka markar gafara da zubar ni'ima, a ciki Arrahman yake ambaliyar kogin rahama.
Jama'a, ku tashi mu samu rabon mu, watan bonanza ya kama.
Watan da Allah ke shirya bayansa saukar bakunci, da auna fihi ila
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma ga malam domin mu ji ci gaban wannan bahasi da yake gabatar mana. To akramakallah, bismillah.
Na'am Malam Jamilu, muna cikin bayani kan abin da ya shafi cewa sallan tarawihi bida'a ce, kamar yadda muka nuna a wannan zama ɗin da kuma zaman da ya gabata, ko in ce da zamanmakin da suka gabata a cikin littattafanmu Da kuma littattafan 'yan uwan Ahlus sunna, yanzu dai ya tabbata akan cewa sallan tarawihi ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah.
Sosai. Haka yake.
Biɗa ce, kamar yanda ba mu ba ne farkon waɗanda suka kira ta da biɗa. Shi wanda ya kirkiro ita sallah ɗin ce da nufin a yi mata jam'i, shi a kan kansa ne ya ce mata wannan biɗa ce.
Haka yake.
Malaman Ahlus sunna suka tafi akan cewa ko ita biɗa, ɗaya daga cikin malaman sunna mun kawo a nan wanda ke ba wata biɗa hasana ko wata qabiha, biɗa biɗa ce. An gane ko? Na'am, waɗansu sun yi ƙoƙarin yin tawili, misali cewa wannan biɗa ga yanda take, waccan ba me ake cewa ba, ba kabiha ba ce, ba sayyi'a ce, waccan hasana ce. Wanda mu ma a cikin bayanan mun kawo cewa tun daga sunanta na biɗa ta cancanci da a yi waje da ita cewa ba wato sunnan manzo ba ce ba. An gane ko? So kuma muka zo muna karanta mana masadir na su makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam, malamai suka tabbatar mana cewa ita wannan sallan kwata kwata ba ta da alaka da cewa wai sunna, inna ma biɗa ce. Kamar yadda magana a cikin littafi.
Kamar yadda dai Sunanta kamar yadda shi kanshi wanda ya ƙirƙire ta ba ta wannan sunan.
Kamar yadda shi wanda ya ƙirƙire ta haka shi ma ya ambace ta akai.
Biɗa.
Mun karanta a cikin Nahjul Balaga, mun karanta a cikin Al-Intisar, mun karanta a cikin Al-Khilaf na Sheikh Tusi, inda shi ma tafi akan cewa dalilin mu akan cewa biɗa ce ijma'i ne. An gane ko? So wannan kenan. Wala in sake nuna mana wani littafi shi ma a matsayin masdari da zai zama to mun yi amfani da shi a wajen nuna mana abin da yake ciki akai. Inda yake nuna cewa shi ma wannan littafi din yakan ce sallah ta tarawihi biɗa ce. Littafi ne na wato mai suna Man La Yahdurul Faqih na Sheikhul Jalil, wato Sheikhul Saduq rahimahullah. Wallahi zama to an nuna mana shi littafi din akai. Yana cewa Man La Yahdurul Faqih, sunan littafin kenan. للشيخ الجليل الأقدمي الصدوق أبي جعفر محمد بن علي بن الحسين بن البابويه القمي المتوفى 381، جزء نبيو شافي ندري دا 37. A cikin shi wannan littafin za mu yi magana sosai, za mu tsaya mu yi bayani. Wannan littafi, gafarta malam, shina daga cikin ɗaya daga cikin usulul arba'a na Shi'a. Shi littafin Man La Yahdurul Faqih, ahsantum, Shi'a al-Imamiyya, ahsantum kathiran.
Imamiyya.
Wannan littafin yana ɗaya daga cikin littattafai wanda suke wato na huɗu da wato makarantar mu ta Ahlul Bait abin da ya shafi wato hukunce hukunce ga baki ɗaya sukan koma masu waɗannan littattafai ɗin ne guda huɗu. Na farko shine misali Alkafi, an gane ko? Ba ina zancen shi usul ɗin ba, furu'ul Kafi ɗin. Sannan akwai irin su misali shi Man La Yahdurul Faqih, sannan akwai irin su al-Istibsar, an gane ko? Sannan kuma akwai irin su wanne ne ban faɗi ba? At-Tahzib.
At-Tahzib ne ba a faɗa ba.
An gane ko? To wannan shi littafin na Sheikh Saduq yana ɗaya daga cikin waɗannan littattafai ɗin. Na'am, malaman mu wani lokaci in sun zo ba wai dukkan abin da ke cikin littattafan ba ne ba sai su ɗauko su a matsayin hukunci sai su zo su ba da fatawa a kai. Tunda malaman mu malamai ne, idan suka je wurin ɗauko waɗannan hadisan su masu sun tsaya sun yi tahqiqi, sun bi diddigi, sun yi bincike, sun ga cewa wannan hadisin bai saba ma Alƙur'ani ba, bai saba ma wato waɗansu ƙawa'id ba sauransu. A wannan lokacin za su yi ɗauke shi su yi amfani da shi a matsayin cewa hujja. An gane ko? Shi yasa ma duk a cikin littattafan babu da'awan cewa duk abin da ke cikin waɗannan littattafan su guda huɗu gabaki ɗayansa ingantacce ne. A'a, malaman mu su ma suna aiki dare da rana akan cewa duk in za su ɗauko hadisi a cikin waɗannan littattafan a matsayin wato littattafai da ake dogaro da su kan abin da shafi duk waɗansu ahkam da muke wato amfani da su a wannan duniya ɗin ta hukunce-hukunce misali, to su ma sai sun tsaya sun yi tankaɗe da rairaye, sun yi abin da ya shafi kalli hadisin ta abin da ya shafi sanadi, matani, an gane ko? Irin abin da ya shafi wato su wane ne suka rawaito hadisin, sannan yaya hadisin yake ruwat, an gane ko? Shin ya ci karo da Alkur'ani ko bai ci karo ba? Duk sai sun tsaya sun yi wannan aiki din. Akwai itlaqi, wato hadisin sakakke, ko akwai kaidi da baibai, ko mujmal ne ko mubayyin ne da sauransu. Ta nan za ku san cewa kiman fuqaha suna shan wahala kafin su zo su ce misali ya halatta ko kuma ya haramta ko kuma misali makaruhi ne. Duk sai sun zo sun yi wannan aiki din akai. To a ciki akwai shi wannan littafin da ake dogaro da shi.
Ko ba kuma shi wannan littafin, masha Allah, shi na da wajen hadisi wajen 3900 da wajen 43 shi kadai, shi Man La Yahduruhul Faqih. Hadisi 3943, kamar yadda shi mai Azzari'a ya kawo mana, yana da wannan hadisai din. To a cikinsa za mu ga inda yake nuna mana cewa shi ma wato ya bayani akan cewa sallah ta wato tarawihi bid'a ce. Wala alai zamanto ana iya haskaka mana, sai zamanto mana karanta abin da ke cikin littafin nasa. Ga abin da yake cewa: babu salati fi shahri ramadana, hadisi na 1964, yana cewa: sa'ala Zuraratu wa Muhammadu ibn Muslim wal Fudailu Aba Ja'farin al-Baqir wa Aba Abdullahi as-Sadiqa alaihim assalam an salati fi shahri ramadana nafilat bil laili jama'atan. Yake cewa Zurara ya tambayi da Zurara ya tambayiwa da Zurara da Muhammad dan Muslim. Zurara ɗin nan da Muhammad dan Muslim da shi wannan Fudail ɗin, dukkan su ɗalibai ne ga shi al-Imam Sadiq al-Islam da kuma mahaifinsa al-Imam Baqir. An gane ko? Fitattu ne, an san su da abin da ya shafi wato faƙaha sosai. Da suka tambayi al-Imam Baqir alaihi salam da kuma shi ɗansa wato al-Imam Jafar as-Sadiq alaihi salam an salati fi shahri Ramadan. Wato sun tambaye su dangane da abin da ya shafi sallah a cikin wata na Ramadan. Wace iri amma? Sai ke cewa nafilatan billaili jama'atan. Wato ya tambaye, sun yi tambaye su akan abin da ya shafi sallar nafila da dare kuma a jama'ance. Faƙala, sai shi al'imam Baqir da al'imam Sadiq suka ce: innan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana idza salla al-isha'a al-akhirata insarafa ila manzilihi, thumma yakhruj min akhir al-layli ila al-masjidi fayaqumu fayusalli. فخرج في أول ليلة من شهر رمضان ليصلي كما كان يصلي، فاصطف الناس خلفه فهرب منهم إلى بيته وتركهم. A lokacin da waɗannan mutanen guda uku, irin su Zurara da Muhammad bin Muslim da shi Al-Fudail, a lokacin da suka tambayi al-Imam Baqir da al-Imam Jafar as-Sadiq alaihi salam akan abin da ya shafi sallar nafila a cikin wata na shi shahar Ramadan al-Mubarak a jama'ance, sai al-Imam Baqir da ɗansa al-Imam Sadiq suka ba su ansa da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kasance a idan ya sallaci sallah ta isha'i, an gane ko, yakan tashi, in sarafa, yakan tashi tafi ina? Ila manzilihi, ya tafi gidansa. A cikin watan nashi shahar Ramadan. Thumma ya kharuj, sannan bayan ya je gida kuma sai ya sake fitowa a ƙarshen dare kenan, ilal masjid, sai ya dawo masallaci shi manzo Allah ɗin kenan. Fa ya qumu, wato sai dinga yin sallah ta mi ta dare a cikin shi masallaci.
Masallaci.
Fa yusalli. Ana nan fa kharaja fi awwalil laila, fa kharaja fi awwali lailatin min shahri Ramadan. Sai ya fito wato farkon dare wanda yake shine kamar 1 ga watan shahar Ramadan, shi manzo Allah ne ya fito a cikin masallaci dan yayi sallah kama kana yusalli, kamar yadda ya kasance yana yin sallah din a cikin waɗansu watannin wanda suke ba Ahsantum.
na Ramadan ba kenan.
Fastaffan nasu, sai mutane suka yi mai sahu sahu a bayansa, khalfahu, suka jera. Faharaba minhum, mai ruwayan, sai manzo Allah ya yi ya kama gaban sai ya tafi ƙyale su, bai yarda ba da ya sallace su ko su bi shi a sallah a matsayin wato a jama'ance. Bai yarda wannan ba, sai kawai ya fasa sallah ɗin ya tafi ya bar su, ila baitihi wa tarakahum, ya bar su a nan kawai cikin masallaci ɗin. Fa fa'alu dhalika thalatha layalin, su mutane ɗin sun aikata wannan har sau uku. Duk lokacin da zai fito ƙarshen dare don yin sallansa ta nafila da ake sallata a cikin wata na shi Ramadan a cikin masallaci, a matsayinsa na wanda yake yana so wato ya raya dare don kuma mutane su gani su koya, sai ya zamanto me suna ta zo masa har sau ɗaya, sau biyu, sau uku.
An gane ko? Faqama, yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fil yawm thalisi ala minbarihi. Bayan ya zo dare na uku sai ya tsayo akan mimbarinsa. Wato ya zauna zai musu ahsantum, zai bayani.
Wato ya miƙe ya hau mimbari.
Na'am. Fahamidallah wa asna alaihi, ya Allah ta'ala yabo da godiya, wato ya yabi Allah kenan kafin ya fara muqaddima kan abin da yake so ya sanar da su akai. Thumma qala, sai yake cewa: ayyuhan nasu, inna salata bil laili fi shahri ramadana minan nafilati fi jama'ati bid'atun. Ya ku mutane, ku sani na lura da ku yanzu kusan dare na uku kenan kukan zo a ƙarshen dare kuna so ku bi ni sallah. Alhali sallar nafila ce nake, ba sallah bace nake ta farilla, balantana ku bi ni. To sai nake barin ku har so ɗaya, na ga ba ku gane ba, so biyu ma kun zo na tafiya ta na ƙyale ku. Haka ma dare na uku.
Na'am.
Ban yarda ku bi ni ba.
Yana ta musu ishara.
Yana ta musu ishara.
Amma ba su gane.
So ɗaya, so biyu. Kaga yanzu ya ma wuce ishara har ta kai yanzu ya dawo.
A tashi rana ta farko da ta biyu ko dare na ɗaya da na biyu.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, duk ishara ce.
Ya ta musu ishara sai Sai ya wuce kawai koma gida abinsa.
Har na uku ma. Ahsantum. Da ya ga cewa ba za su fahimta ba, sai ya zo a daren na uku sai ya khutuba, sai ya mi akan mimbarinsa. Bayan ya ba Allah sai yake cewa: ku mutane, ya ku mutane, ku sani cewa sallah ta dare ta nafila da ake aiwatarwa a cikin wata na shi shahar Ramadan, yake cewa a cikin jama'a, a yi ta a jama'ance, bid'a ce. Ku san da wannan. Yake cewa wa salat shino, yake cewa wa salatu duha aidan bid'atun. Sallah ta wallaha ita ma bid'a ce. Kuna iya tunawa mun faɗa a wani wancan zama din A cikin shi littafi na Nahjul Balaga.
A wani sosan gaske.
An gane ko kuma littafi na shi Al-Intisar.
Na Al-Intisar.
Ɗaya daga cikin littafin mun yi ishara akai. Yake cewa: ala, ku saurara ya ku mutane, in ji manzon Allah, fala tashtami'u laylan fi shahri ramadana li salatil layl. Shi kashi fala tashtami'u, kuna ji? Ya ku mutane.
Yanzu kai tsaye ma Yana hani ne.
Fala tashtami'u laylan fi shahri ramadana li salatil layl. Kada ku yi taro, kada ku taru ku yi sallan nafila a cikin wata na shahar Ramadan.
A jam'i.
A jami'i, da sunan cewa sunna ce. Gashi ƙarara manzo Allah yana cewa bid'a ce. Yake cewa wala tusallu salatat duha, kada ku sallaci sallan ita ma sallan da ake ce mata wato hantsi ko sallan wallaha. Yake cewa fa inna tilka shino ma'asiya, kama shi wannan sabo ne. Yin jama'ance a sallan nafila a cikin wata na shan Ramadan al-mubarak, in ji manzan Allah, yin wannan aikata wannan aikin bayan kasancewar shi bid'a ma menene? Sabo ne. Yin sallah ta wallaha, kasantuwar shi manzan Allah bai zo ita wannan sallah din ba, shi ma bid'a ce kuma sabo ne. Sai ke cewa ala, bai tsaya nan ba, ku saurara ku ji. Sai ke cewa fa inna kulla bid'atin dalalatun. Ku sani cewa gabaki ɗayan bid'a wato ɓata ce. Sai ke cewa, in ji shi manzo Allah ɗin, wa kulla dalalatin sabiluha ila nar. Thumma nazala sallallahu alaihi wa alihi wa huwa yaqul qalilun fi sunnatin khairun min kathirin fi madha fi bid'atin.
Na'am.
Manzo Allah yake cewa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ku saurara cewa gabaki ɗayan bid'a bata ce. Sannan yake cewa kuma dukkan bata to sabiluha ila nar ne. Hanyar wannan ita bata ɗin, babu ko shakka cewa in har mutum ya ci gaba da aikata ta, an gane ko, to za ta jagorance shi zuwa abin da yake shine wuta, in ji wa, in ji manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Ya subhanallah.
Sai ke cewa bayan haka nan sai ya sauka daga shi kan mimbari din. Da ya sauka, yana sauka din kuma yana magana, sai yake cewa ku sani, yana cewa kaɗan ku aikata aiki ɗan kaɗan wanda yake shine sunna ta zo da shi, shine ya fi alkhairi mai yawa fiye da ku yi aiki mai yawa amma da sunan bid'a. In ji Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda kenan yanzu ƙarar ya zo mana a cikin littattafanmu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam cewa mu a wurin musalla ta tarawihi, ko kuma bari mu ce bisura ama, sallan nafila a jama'ance Bid'a ce, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ma mu a makaranta tamu ta Ahlul Bait alaihi salam ba mu da wannan, mun sha faɗa. Ba mu da sallah ta nafila a yi ta a jama'ance, ba mu da wannan. Sannan kuma kun ga yanzu abin da muka karanta mana, ba muna so mu ce muku ba yanzu wa iyazu billah, wa iyazu billah, duk sallan da kuka sallata a shekarun baya, ba muna so mu ce ba yanzu kawai ku duk ku yan wuta ne, wa iyaz billah. Allah ya tsare mana ku ya kuma kare ku da mu da ku gabaki ɗaya. Lalle mu ba muna hukunci ba ne ba, muna so ne mu ce idan mutum ya ji abin da manzo Allah ya faɗa a kai, to abin da ake so gare ka ko gare ki shine i ƙoƙari ka daina tun da yanzu ka ji. An gane ko?
Haka ne.
Yanzu ne ka ji dalili, ka ji hujja, sai ka daina. Amma ba mu ce ba yanzu misali mutum ya yi shekara 40 ko 30 ko 50 ko sama da haka yana sallan tarawihinsa, sai mu ce mashi wa iyazu billah yanzu duk hanyar wuta ke. La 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 la. Ko kaɗan.
Wato kamar hakan ya faru ne akan rashin sani.
Eh, rashin sani ne. Rashin sani ne, an gane ko? Ba haka muke nufi ba. Yanzu matukan mutum ya gano cewa wannan abin bid'a ne ya daina, to bai da wani mai ake cewa bai da wani laifi. Kuma ba mu ce mashi wa iyazu billah ba yanzu shi dan wuta ne. La, manzan Allah yana magana akan cewa bid'a takan iya buɗa maka hanya ne zuwa shiga ina wuta, wa iyaz billah. Shi ma a yaushe kenan? A lokacin da kasancewa bid'a ce, sannan ka ƙi rabuwa da yin wannan bid'a ɗin, sannan kuma kan nace akan cewa sai ka aikata bayan ka ji manzan Allah ya ce bid'a ce. Wato ka aikata aiki da gangan da sunan kasancewa bid'a ce, da sunan kasancewa wato ba sannan manzan Allah bace ba, sai ka aikata da gangan ka nace ka ce sai ka yi kai kawai kai ka ji ka gani.
Kuma ka nace a kai.
To a wannan lokacin sai manzo Allah ke cewa sabiluha ilan nar ne. Amma wanda yake bai sani ba yanzu kamar iyayenmu, kakanninmu, masha Allah, kakannin kakanninmu, su sun zo su yi ne da niyan me? Da niyan aikin neman lada, da niyan cewa manzon Allah ya zo ya yi.
Da niyyar cewa wannan sunna ce daga manzon Allah.
Ta yaya za ka zo ka ce musu yanzu duk gabaki ɗayan wannan abin da suka aikata wato me ake ce ƴan wuta ne? Ba zai yi ba.
Bayan kuma da wansu sun tafi ma.
Hankali ma bai hukunta haka ba. Na farko dai ko ba ba su sani ba.
Mm.
Na biyu su ba malamai ba ne ba. Balma na uku sun dogara ga mutanen da ake ce musu malamai ne suka gaya musu suka aikata.
Mm.
Da a ce waɗanda ake kiran malaman nan za su dawo su yi musu bayani akan cewa wannan abin ba sunna ba ce, bid'a ce, babu ko shakka za su yi, za su daina.
Sosan gaske.
An gane ko? Shi yasa muke cewa wato mu a nan wurin mawqif ɗin mu a nan, ko in ce matsayin mu a nan da muke zama, ba muna so mu ce mutane gabaki ɗayan su kaza ne. La, kwata kwata makaranta ta Ahlul Bait da ba ta da wannan tarbiyya ɗin ko wannan akhlaq ɗin cewa mutane ƴan wuta ne, ko mutane misali mushrikai ne, ko waɗancan kafirai ne wa iyaz billah, ko waɗancan, ba mu da wannan, ba akhlaqin mu ba ne, ba tarbiyyar mu bace, ba a koya mana wannan ba. Abin da aka koya mana shine cewa ku zo ku faɗi abin da ke shine daidai, ku ce mutane wannan shine daidai, wancan kuma ba daidai ba ne ba.
Mm.
Alabashi su mutane idan suna da hujja wacce za ta zo ta rusa wacce mu muka faɗa a kai, sai mu ce me tafaddalu bismillah ku zo mana da hujjan da zai iya rusa namu a ilmance, sai zaman to me ake cewa mun bana ku in shine fi me ake cewa dalilai da abin da ya kamata haka. Saboda kenan bahasin ma'anan ba bahasi ba ne ga fata Malam Jamilu na hukunci akai.
Haka ne. Na hukunci. Mm.
Mukan nuna ne, shi sama mukan nuna littafi. Mu ma mun ce wanda ya yi naci akan bid'a yana sanar cewa bid'a ce, ya naci ya ki dainawa, kuma ya ji an ce ya yi taurin kai, ya ji an ce manzon Allah ya ce bid'a ce.
Ya yi taurin kai. Mm.
Shine muke cewa idan mutum ya yi wannan nacewa din kuma ya dinga aikatawa da gangan bayan dalili ya zo masa, babu ko shakka cewa kenan shi yanzu shi yake neman ma kansa da cewa yana so wa iyaz billah ya kama hanya wacce take ita ce wa iyaz billah mummunan hanya, makoma wacce take mara kyau.
Kuma ta yiwu inda mutum yana da ƙaiƙayi haka a ransa zai iya koma ga su ɗaya daga cikin malamansa waɗanda ya yarda da su cewa to shiga abin da ya ji.
Na jazakallahu khairan,
Kuma har ma an nuna an ce a waje kaza da waje kaza, in ya kiyaye sai ya ji mai malamin zai ce.
jazakallahu khairan, jazakallahu khairan malami. Wallahi da za a samu haka, kaga da me ake cewa da abu yayi sosai, saboda ko ba komai me, saboda ko ba komai wato yanke hanzari.
Mm.
An gane ko? Wato abin da sun faɗi shine cewa ba mu kaɗai ba ne muka zo da wannan. Kun ga yanzu mun kawo muku bahasi, ina da rawayoyi yanzu bayan waɗannan, ina da rawayoyi masu yawa.
Mm.
Minti nawa gare ni Malam Jamilu?
In aka kamar minti 5 haka.
Ina da rawayoyi masu yawa na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Me yasa muke nuna kada ku ce to muna ta faɗan abu ne ku ina naku?
Ai an faɗa a baya a zama.
Jazakallahu khairan, ahsantum, ahsantum.
Mm.
Mun faɗi dukkan fariƙain ɗin.
Dukkan ɓangarori guda biyu mun faɗa akan cewa menene, akan cewa wannan sallan ga yanda take. Yanzu ka diba irin yadda muka tafi cikin alamu ɗin littattafan 'yan uwanmu Ahlus sunna, ba mu samu sitandan ruwaya ba ingantacciya mai kakkiya tsaf wacce take magana a matsayin cewa sallan tarawihi sunna ce. Babu, gafata Malam Jamilu. Gabaki ɗayansu daga mai cewa a'a su wani sun ce kaza, sai wani zo ya rafke waɗancan da dalili.
Sai kuma ruwayoyin da kuma yawanci marwaita ɗin da ya zama ba su da wato ba thiƙa ba ne ba su.
Jazakumullah khairan.
Raunana ne.
Ahsantum. Bayan nan sai me? Sai saɓanin adadi. Bayan nan sai cin karo da hadisan.
Masu tarin yawa.
Misali, uwar mumunai ta ce manzan Allah baya ƙara yin wata bai daɗawa a cikin wata na shi shahar Ramadan akan yadda yake sallata a cikin wani watan da yake ba shahar Ramadan ba, bai daɗawa. Ta ce kwata-kwata bai daɗawa. Wani ya zo ya doke wannan hadisin, ya ce a'a, wannan hadisin kawai me ake cewa shaci faɗi ne kawai. Wasu suka ce a'a, ai kwata-kwata ma abin ba haka yake ba, da adadin da kuke faɗa a kai da kuma wato kaifiyan da kuke faɗa a kai da ma abin da kuke cewa me ake cewa raka'a 60 ce, 40 ce da sauransu da lokaci. Shi ya zo ya ce duk gaba ɗaya ba ɗaya wanda yake sunna. Kawai kuna ta wani abu ne wanda kuma kuka damu kanku akai. Sannan muka zo muka samu ɗaya daga cikin su wanda yake cewa me ake cewa wannan wato wani abu ne wanda yake kwata kwata ma me ake cewa biɗa ne, kamar yadda wanda Allah in ƙara nuna mana inda yake cewa a nan wurin. Ina da littafi na wanda na karanta masu kallon mu a wato zaman da ya gabata, idan ana iya tunawa, wanda nake kawo muku Subul Salam ɗin nan ko?
Na'am.
Idan kuna iya tuna, aya taɓa nuna mana irin waɗannan ruwayoyi din. Wala Allah zama tana kusa in ƙara nuna mutane saboda zaman to yankan hujja. Na'am, ga abin da yake cewa. Inda yake cewa
To ko za a haska mana ainihin shi masu
Inda yake cewa, inda nake maganan uwar mumune tana kawo wannan hadisin ko, sai yake cewa me? Sai yake cewa fa idza arafta hadha alimta annahu laysa fil 20 ruwaya marfu'a, bal ya'ti hadisu madha? Hadisu Aishata al-muttafaqu alayhi qariban annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma kana yazidu fi Ramadana wala ghairihi ala 11 raka'a. Yake cewa fa arafta min hadha, yake cewa mi kullihi, kamar yadda ya ka a nan wurin, an gane ko? Anna salata tarawihi ala hadha al-uslub allazi ittafaqa alaihi al-aksar menene? Bid'a. Wannan littafin wane ne? Littafin yan uwanmu ne Ahlus sunna.
Subul Salam.
An gane ko? Yake cewa wannan, ya ce bid'a ce gabaki ɗayan wancan mai cewa raka'a 20, raka'a 40, raka'a 13, raka'a 11, 26, 36, 33, ko abin da ya kama da haka, ko kuma 20 20 20 da muka dinga faɗa. Yake cewa duk gabaki Ahsantum, gabaki ɗayan waɗannan, yake cewa kamar yadda kai ka sani, kamar yadda kake gani, yake cewa wannan menene?
Ko 13, 13, 13.
An yi ittifaqi wato alal alaihi ma da al aktharu ma ya ce, ka gani ko? Al aktharu, da yawa daga cikin malamai na su ƴan uwan mu Ahlus sunna, mafi yawan su sun yi ittifaqi akan cewa wannan biɗa ce.
Kuma maganar tashi ta tabbata a cikin maganganun malaman.
Na'am, ta tabbata, ai me ta kawo al'umma sun gani ko?
Tunda hatta maganganun su Imam Malik da aka kawo duk sun yi ishara akan cewa biɗa ce, a yi a gida ya fi dacewa.
Ahsantum. Ka gani ko? Bai tsaya nan ba, yake cewa na'am, qiyamu Ramadana sunnatun bila khilaf wal jama'atu min madha fi nafilatihi la tun, yake cewa la tunkar. Yake cewa lakinna ja'ala hadhihi al kayfiyya, wannan muka da yanzu, kayfiyya wato yanda ake yi, wal kammiya da kuma adadin ruwayoyi din, yake cewa menene? Sunna ce. Yake cewa wal muhafazata alaiha huwa allazi naqulu innahu biɗa.
To fa wai kwaɗa kenan, masha Allah.
Wal muhafazatu madha? Wal muhafazata alaiha huwa allazi naqulu innahu madha? Biɗa. Kaifiya.
Mala, a gurguje saboda hutu.
Kaifiya yanda ake yin sallan da kuma misali a kifa Adadi, an gane ko?
Adadi kenan.
Yake cewa wannan sunna ne, ya tabbata sunna ne, amma mu abin da muke ce ma biɗa shine wato a kiyaye wannan.
Wato nacewa akan yi, ta yi, ai ta yi.
Nacewa na Ahsantum, nacewa ɗin, ai tayi, ai tayi, shine muka ce wannan wannan shine muka ce biɗa ne, in shi mai littafi na Subul Salam.
ai bana, ayi baɗi, ayi bara, ayi waye. Ya subhanallah. To.
So yan uwanmu, mu da yanzu ga abin da muka karanta maka kan mu, saboda kenan hadafin mu shine bayyanar da abin da yake shine dalili ko gaskiya, don ya zamanto da mu da ku mun gudu tare mun tsira tare. Ba hadafin mu ba kafirta wani.
Ko jefe wani da kafirci ko shirka ko biɗa, saboda mu wannan ba akhlaqin mu ba ne, ba tarbiyyar mu bace ba akai.
Haka yake.
Wannan shine hadafin karatu.
To insha Allah ga ta'ala, Allah ya saka da alheri.
Ahsantum.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, da fatan za ku ɗan dakace mu.
Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro, bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban sufati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khumaini, da Zakzaki Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
A da farko dai mu gane azumi dai wajibi ne akan daga mukallafi ne bayan Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Akan duk mukallafi ne, sannan mai hankali ne, kuma mai ikon yayi ne bayan Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Faman kana minkum marida aw ala safarin ba'ida fa'idatun min ayyamin bayan azumin farilla.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
In ba kai baran kiyama to azaba za a yi ma, in ka yi shi ka samu rama, in ka yi shi saboda Allah.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. A faɗin Allah rahimu, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta ne a kanmu azumin Ramadana farilla. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Falalarsa tana da dama, ga kaɗan zan bayyana ma, da faɗin Allah wani ma, da faɗin manzo rasula.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Sannan kowa ya gane, watan fa akwai falala ne, ana ninko lada ne kan aikin Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Lailatul qadari mu gane, kairun min alfi shahar ne, mala'iku kwa suna sauka.
Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda kamar yadda aka saba a irin wannan lokacin yakan kasance wato an buɗe layi domin mu ji daga gare ku ko kuma ku turo saƙonni. To da yake kamar kuma bisa al'ada za a ga cewa yawanci mukan fara da saƙonni abin da ya sauka wanda aka turo. To yanzu haka dai akwai saƙonni a gabana kafin mu ji daga gare ku kenan. Wannan yake cewa assalamu alaikum, barkamu da shan ruwa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya karɓi ibadunmu. Sako daga, to ashe baiwa Allah Aisha Yola, Aisha A Yola. To Aisha, muna godiya sosan gaske, da fatan an sha ruwa lafiya. Bayan nan akwai wannan bawan Allah shi ma ke cewa salam, da farko ina yi wa malam da Hujjatul Islam Sheikh Muhammad Ali barka da shan ruwa, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Na biyu, ina miƙa saƙon ta'aziyya ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da a'immatul huda da maraji'ai da kuma jagoran mu Said Ibrahim Zakzaki da wato da muminai baki ɗaya da wafatin Sayyida Khadija alaihi salam.
Ilahi.
Wassalamu alaikum, ku tashi lafiya.
Mun gode sosai.
To muna godiya sosai da sako daga ainihin wato Sadiq Umar Sokoto. Bayan shi akwai wanda ya turo audio, sai dai ba zai yi kila mu saurari audio ba. Akwai kuma wanda ya turo yake cewa assalamu alaikum. To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan akwai wannan bawan Allah shi kuma yake cewa salam, ina sake roƙo a turo min. To shi kuma yana roƙon wani abu ne, insha Allahu za a bibiyi lamarin kuma za a turo maka abin da ya sawwaka wanda ka tambaya. Bayan shi akwai wannan bawan Allah shi ma yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ga Malam Ali, Allah ya ƙara hasken makaranta. Don Allah ina so a saka ni a cikin group ɗin TV mai albarka.
Ilahi.
To insha Allahu, daga Bala Wakilu Suleja. Wani kuma ya sake kuma turo wani rubutun bayan wannan da na karanta, yake cewa wallahi malam, mutane da gangan suke, amma ai yanzu corona ta sa su yi a gida. Oh, wato yana cewa da gangan suke yi, ta yiwu akwai rashin sani.
Astaghfirullah.
To amma da yanzu shi yana cewa da gangan suke yi, yanzu kuma corona ta sa su su yi a gida, wasu ma ba yi suke ba, a tashi lafiya. To muna godiya sosan gaske da wannan saƙo naka. To ina ganin gafarta malam, kamar zan dawo gare ku don akwai saƙonni da waɗanda su suna da alaƙa ne daga wanda zaka ji ce a tura mai hoto ko a tura mai wani shiri na program ko kuma a tura mai wata waƙa, sai waɗanda suke wato ne yin wasu tambayoyi haka waɗanda sun fita daga cikin ainihin shirin da muke gabatarwa.
Na'am. Jayyid. Na'am. Na'am, na'am.
Na'am.
Abin da muke magana shine cewa Malam Jamilu, akan sallan tarawihi, hadafinmu shine kamar yadda muka faɗa tun cikin karatuka da ma shi wannan zama ɗin, cewa bayyana wa al'umma cewa wannan abin ba sunna ba ce. Abin da kuka ɗauka a matsayin shi'ari ko wani alami na shi addini da abin da ya kama da haka, to shi sallan tarawih ko kuma ita sallah ta tarawihi wato ba ta daga cikin shi'ari na sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah, bid'a ce. Sarki da dalilan da muka dogara da su a cikin littattafanmu na makarantarmu ta Ahlul Bait alaihi salam, da ma abin da muka dogara da shi a cikin wato littattafanku waɗanda muke nuna muku don ya zamanto ku koma gare su, su waɗannan littattafan naku ku bibiya ku ga cewa menene ke ciki. Kamar yadda muka faɗa cewa ba za ku taɓa samun hadisi ba wanda yake lafiyayye garau ƙalau sumul, bai da wata matsala ko wani ishkali ka abin da ya shafi wato sallan tarawih, cewa ya tabbata cewa wannan sallah ce kuma wannan sunna ce zaunanniya daga Manzo Muhammad dan Abdullah. Babu wannan hadisi din. An gane ko?
Na'am.
A ƙarshe ma kukan taɓa akan cewa a'a, halifa na biyu shi ya samar da ita, kuma shi akan kansa mu muna ma Allah ta'ala ma godiya da ya ce mata bid'a. Mu mun ji daɗin wannan kalman da ya faɗa. Shi da ya ƙirƙiro sallan sai saka mata suna da bid'a. Wala Allah yanzu da ma bai saka mata suna bid'a ba, to wala Allah da zai zamantowa abin ya zamanto wato al'akhaz war rad ko faɗi in faɗa zai yawa. Amma sai zamanto shi da kan kansa ya ce menene?
Haka yake.
Shi da kan kansa ya ce mata bid'a ce. Mu wannan ya tallafa mana ta wannan janibi din. Ya tallafa mana a wajen cewa yanzu in mun zo mu tabbatarwa da al'umma cewa ba sunnan manzo bace ba, yanzu wannan ya tabbatar mana. Saboda shi da kansa ya ce bid'a ce. So alhamdulillah kautun da shi da kansa ya ce wannan bid'a ce, kaga kenan yanzu sai mu dogaro da abin da ya faɗa akai shi akan kansa din ma. Ita kuma bid'a ba sunna bace ba, an gane ko?
Haka ne.
Saboda kenan mu a nan wannan janibin ta wannan ɓangare din ya tallafa mana sosai, ya tallafa mana. Da a ce bai faɗi wannan bid'a din ba akai, to fa ina mai tabbatar muku da cewa yanzu da wala Allah yanzu in har da inda bai ce bid'a ba, da yanzu an ce mata sunna ce.
Sosan gaske.
An gane, duk da yake yanzu gashi din ma ya faɗi bid'an ce, amma waɗansu sun zo suna ta ƙoƙarin ganin cewa sai sun yi tawili a cikin abin da ya faɗa, sun mayar da ita dole akan cewa sunan manzon Allah ce. A ina muka samu wannan? Shi wanda ya tattara ku, ko in ce tattara wato waɗanda suke zamaninsa, Ya ce Ubay ibn Ka'ab ya zaɓe mai ake cewa jagorance sallah ɗin, shi da kansa ya ce mata biɗa, kuma shi bai yi ba, bai ma yi musharaka ba, wato bai shiga a cikin sallan nan ba.
Haka ne.
Gefe ya koma ya sallansa, sannan ya ce mata kuma biɗa. To mu shi yasa muka ce to bari mu kuma a matsayin mu na suke ɗalibai a nan wurin mu zauna mu ƙara tunasar da junanmu da mu da ku akan cewa fita ku sani wannan fa ba shi'ari bane na musulunci, na sunna. An gane ko? Shi'ari ne wanda yake bai da asali, bai da tushe a cikin sunnan Manzo Muhammad dan Abdullah. Saboda mutane sun ƙirƙiri kayan su ne, sun ga dama suna yi.
Ga kuma wannan ruwaya ma da kuka yi bayani ta cikin Man La Yahdurul Faqih, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa ma din ya tabbatar da cewa biɗa ce, Kuma ya hani akan
Shine. Ya tabbatar, gafarta mala, ya tabbatar. Ya yi hani akai, ya ce me yake cewa? La tashtami'u. A gani, la tashtami'u, kada ku haɗu, kada ku taru ku yi sallah ta nafila a jama'ance, kuma sai ka ce a cikin wata na shi shahar Ramadan. Kaga wannan hani ne.
Wato kamar ya hasaso abubuwan da, ko in ce ya gano abubuwan da za su biyo a bayansa. Ana ce mun dai Muna da kira yanzu haka.
To gashi ne gafarta malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Ya Jamilu.
Wa alaikum salam. Yawa, muna yi muku maraba da shigowa cikin wannan shiri. Ko za mu ji sunan bakon namu?
Musa Bello ne daga Yola.
Malam Musa daga Yola.
Ya Jamilu.
Na'am, bismillah, da fatan an sha ruwa lafiya. Bismillah.
Gaisuwa na musamman a isar min zuwa ga Hujjatul Islam.
To na'am, ko za a ɗan ƙara ɗaga murya?
Kuma yawa nace sako ne na gaisuwa.
To alhamdulillah, malam yana
Masha
Isar min zuwa Malam.
jin saƙon.
Masha Allah, muna godiya, gafarta malam.
Yawa, sai kuma a haɗa mu dai a addu'a, musamman malam in sun je ziyarori dai a tuna da mu.
Na'am.
Samu addu'a.
Insha Allah, insha Allah, gafarta malam, muna buƙatar mu ma addu'o'inku.
To muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To da yake yanzu haka akwai dama wannan saƙon yake cewa salam Alwilaya TV, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, daga Suleiman a Kamaru. To Malam Suleiman, muna godiya sosai.
Masha Allah, muna godiya sosai.
To na'am, insha Allah malam.
Saura kenan, abin da muke cewa shine mu mun ji daɗi ma da ya ce wannan sallah ɗin biɗa ce, shi halifa na biyu shi da ya ƙirƙiro sallah ɗin. Sannan kuma shi akan kansa ya ƙi shiga a yi da shi. Ni abin da ya bani mamaki ma, shi ya ƙi musharaka, ya ƙi shiga a yi sallan tare da shi, shi bai jagoranta ba.
Haka ne, muna da baƙo yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, amin wa alaikum salam. Ma Jamilu, barka da yamma.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
An sha ruwa lafiya.
Ko za mu ji sunan bakon namu?
Lafiya. Ina gaida mai gabatar, ina gaida Islam Malam Muhammad Ali.
To malam yana ji, yana godiya.
Gafarta malam, muna godiya sosai.
Muna jin daɗin wannan karatun naku, kuma muna alfahari da wannan littattafan da malam yake karantawa. Muna kira kuma da babbar murya ga 'yan uwan Ahlus Sunna da su bibiyi karatun nan, su iya fitowa su warware wa mutanen su irin wannan takaddama dangane da harkar addini, saboda kai ya riga ya waye yanzu na dangane da addini.
To
Wannan tasha ne gaskiya ta zama haske ne a gidan kowa. A gidan kowa Malam Muhammad Ali ana kallon wannan karatu.
To masha Allah.
A duniya gaba ɗaya muna jin daɗin wannan karatun.
To masha Allah.
Muna kira da su su fito da Allah su kira kamar yadda muke kira. Su buɗe littattafansu a yi karatun tare da su.
To masha Allah, muna godiya.
Saboda al'umma ta waye. Na gode, Allah ya saka alheri.
To muna godiya sosai.
Ka yi magana da Isa Muhammad daga Radawiya Potiskum.
To Malam Isa Muhammad daga Potiskum, muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
To Allah ba mu alheri, mun gode ƙwarai sosai.
Mun gode sosai, ahsantum.
Mun gode. To ga talent.
Na'am.
Kuna to yanzu haka ma muna da wani bako din. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Insha Allah lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ala tambaya take da ita kuma na ga ana gabatar da abubuwa.
Na'am, to ai bismillah. Amma da mun fara jin sunan bakon namu sannan sai a gabatar da tambaya din.
Malam Halilu Sani.
To Malam Halilu Sani, barka da shigowa cikin wannan shiri. Na'am, to ai gabatar, bismillah, yi tambayar.
Wai mazi yana karya azumi?
Bacci?
Me ce?
Mazi yana karya azumi?
Kamar bacci ka ambata ko fitar?
Baya nake. Na'am, eh, yawa tare.
Yawa, to a rage sautin talabijin sai ya zama an yi tambayar.
Bismillah.
Yanzu haka ba mu ji tambayar ba, afwan.
A cewa ne mazi yana karya azumi.
Aha, mazi yana karya azumi, to.
Na'am.
To shikenan, insha Allah.
Baya karyawa.
To tambayar to
Ba karya.
Na'am.
To ka ji amsa malama, kai tsaye ya baka amsa.
To alhamdulillah.
Insha Allah. Muna godiya sosan gaske. To Malam Halilu Sani, mun gode, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai, ahsantum.
To malam, ai kun riga kun bashi amsa kai tsaye ba tare da
Saboda ai kai zaman to mun ci me ake cewa ta zame mana lokaci.
lokaci haka. To shikenan, ai da yake kuna cikin jawabi dama.
Na'am. Abinda nake cewa shine Na'am.
To yanzu haka kuma ana gaya mu muna da wani bako din.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Salihu daga Ghana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko ina gaida malam da kai mai gabatarwa.
To alhamdulillah.
Wallahi wallahi abin yanzu ahli sunna ya kamata su fito zahiri ne, ba son zuciya bane. Wallahi wallahi gashi dai muna gani karara, wallahi ba son.
Ya subhanallah, ga dukkan alamu mun rasa bakonmu daga Ghana, muna godiya sosan gaske.
Na'am.
Allah saka da alheri. Ta malam, kuna cikin jawabi sai ya zama.
Na'am. Muka ce na farko dai shi da ya kirkiro sallah halifa na biyu, ai kaga shi bai yi musharaka ba, wato bai shiga aka yi da shi ba, kuma
Bai shiga aka yi da shi ba a cikin masallacin, amma sai ya koma gefe.
Kuma bai jagoranta ba, wato shi bai zamanto liman ba kuma bai shiga aka yi a ciki ba. Kuma ma dan kasancewa wato shi akan kansa lalle ya bata sunan da tafi dacewa da ita cewa biɗa ce, sai koma gefe su waɗanda ya tattara ce to kai Ubayya ibn Ka'ab kana iya jagorantar su, amma shi sai koma gefe kaga yana sallansa a matsayin cewa shi dai gaskiya a wurin shi har yanzu tana a matsayin ta na biɗa.
Biɗa.
An gane ko? Wannan ta samu ka ce mato su waɗanda suke su mayar da ita cewa sunna ce sunna ce, muka ce to gaskiya wannan ba zai yi ba a tabbatar da abin da yake biɗa ya zamanto sunna. Ba ran da za a yi biɗa ta koma sunna, kamar yadda yake ba ran da za a yi misali a ce gabas ta koma yamma ko yamma ta koma gabas. An gane ko? Sunna wani abu ne daban, wancan kuma shi ma wani abu ne daban. An gane ko?
Haka ne.
Biɗa ba su haɗuwa da me ake cewa da sunna. Biɗa ba sunna bace, sunna kuma ba biɗa bace ba. Saboda kenan biɗa tana nan a matsayin ta na biɗa wacce kuma ba ta da kyau. An gane ko?
Sosai.
To shine muke gaya masu yan uwanmu cewa akwai buƙatar ya zamanto sun sake koma ma littattafansu, su yi muraja'a, su bibi littattafansu da kyau, su ga cewa duka waɗansu hadisai da za su musu kwaskwari ma akai ba za su iya jur'an cewa ba sunna ce ta Muhammadu Rasulullah. Idan kawai wannan ba zai iya tabbata ba, to ta ina aka samo wannan yekuwa ɗin a masallatai da sauransu, a gari, a anguwa, a ƙasa, a ƙauyuka da sauransu, cewa ma har in baka yi ba ana ganin cewa wa iyaz billah kamar kana da rauni a cikin addini ko abin da ya kama da haka. Saboda kenan ya kamata wanda suke malamai in dai suna neman rahama ta Ubangiji a matsayin su na ulama, a matsayin su na jagororin al'umma, to ya kamata su fito su gaya musu cewa gaskiya ga yanda abin yake. Mu haka muka fahimta, bisa amana ta ilimi.
Bisa amana ta ilimi. Sosai.
Mu gaskiya haka muka fahimta, gaskiya kuma haka karatu ya nuna. Saboda kenan idan kuka faɗi wannan ba wani ragowa, ba wani matsayin ku da zai rage, bal ma za ku samu daraja da lada a wurin shi Allah subhanahu wataala, saboda ku amintattun al'umma ne. Idan kuka faɗa ma al'umma gaskiya za su bi su yi aiki da abin da wato kuka faɗa masu. Sannan idafatan ila hadha, ƙari akan wannan, za ku samu lada a wurin shi Allah subhanahu wataala. Sannan kuma gobe kiyama kun wanke kanku.
Sosai.
Ba za ku shiga cikin uquba ba na Allah subhanahu wataala, na hushin Allah cewa misali ba ku bayyana abin da ke shine.
Kun ɓoye ilimi.
Ahsantum, na ɓoye ilimi, ahsantum malam. To wannan shine mu kuma muka ce yanzu ga dalilan mu. An gane ko? Sai zama to dalilan ba mun dogara kawai da mu makarantar mu bace ba, har makarantan ku muka shiga muka ɗauko muku littattafan ku muka nuna muku cewa su ma ga abin da suka faɗa, su ma ba su da ruwaya sariha wato bayyananniya a fili akan cewa wannan sunna ce ta Manzo Muhammad Abdullah, babu wannan. Sakinan ban ga dubara ba ko wayo ko kuma wani tawili ko ina ganin ba yanda za yi abin da yake ba sunna ba kace kana ganin ba yayi. Addini ba ina ganin ba ne ba, addini wahayi ne. Addini wato akan jira manzan Allah ya bayani kinan sai a zo a yi koyi da abin da manzan Allah ya bayani.
Sosan gaske.
Amma in kace ina ganin, gobe ma wani zai zo ce shi ma yana ganin, jibi ma wani zai ce ai shi ma yana ganin, gata ma wani zai ce shi ma yana ganin, kaga za a ta samun saɓani ne. Amma in ko koma mashaya ɗaya ta cewa shin manzan Allah ɗin yayi, kamar yadda zaka cewa yanzu misali Wahabiyawa suka yi ta ƙoƙarin tabbatar da cewa wannan abin biɗa ne, misali yanzu kamar maulidin manzan Allah. Ko?
Haka.
Sai ta kokowa cewa biɗa ce, biɗa ce manzan Allah. To amma kuma ta wannan janibin Misa za su yi shiru misali? Ya kamata a nan janibin su ma su fito su yi magana cewa eh, manzon Allah bai ba, tunda shi har wanda ma kirkiro ta cewa mata ya bid'a. So mu wannan shine kiran mu ga al'umma ga baki ɗaya, musamman waɗanda suke suna jagorantar al'umma, su ne ulama. Kiran mu shine don Allah dan annabi a daina ɓoye abin da ya shafi ilimi. An gane ko? Matsayinku ba zai rage ba in kun faɗa, ba wani abu da zai tauye muku a rayuwa. Yanda Allah ya muku alkawarin zai ciyar da ku, zai rufa muku asiri, to in kun faɗi amanan ilimi, wannan wanda zai rufa muku asirin yana nan, zai ko rufa muku asirin.
Kuma ko ba komai dai ai za a tsira a gobe kiyama.
Ma'ana ina zancen a duniyance kenan wai. Idan wani bi kaza ga mutum malami ya ga yanzu ya zo ce ma al'umma sa misali wannan abu ba daidai ba ne ba, wala Allah zai ji tsoron An gane ko?
To haka yanzu haka muna da bako. Yanzu haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da fatan muna yi wa bakon namu da fatan an sha ruwa lafiya, kuma da fatan za mu ji sunansa.
Lafiya, sunana Ali Abdullahi da Kafin Hausa, Jigawa State.
Malam Ali Abdullahi Kafin Hausa, muna yi muku barka da shigowa.
Alhamdulillah. Malam, muna tambaya ne akan sallar Idi.
Akan sallar
jam'i na nafila na sallar jam'i na Idi. Me halatta?
Nafila, sallar jam'i a nafila?
Sallar Idi.
Aha, sallar Idi a jam'i. Na'am. To shikenan, muna godiya sosan gaske. To yanzu haka muna da wani bako din. Assalamu alaikum.
Assalamu rahama, ina wuni?
Lafiya kalau, da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To madalla, ko za mu ji sunan bakon namu?
Sunana Yusuf Muhammad daga N'Djamena, Chad.
To Yusuf Muhammad daga N'Djamena.
To masha Allah, barka da zuwa Malam Yusuf.
To bismillah.
Ina godiya, na ce ba?
Eh.
Wai kamar sallar duha wannan. Ita ya take sallar duha? Ita bid'a ce ba?
Eh, gashi a cikin karatun da malam ya mana yau cewa ita ma tana cikin bid'a.
Okay, shi ne nake so in ji, na gode.
Eh to masha Allah.
Ba su insha Allah.
Na gode, zakallah. Ina malam godiya.
To muna godiya sosan gaske.
Mun gode, Allah saka.
Ilahi amin. Amin. Mun gode sosai.
Tashi lafiya, na gode, masha Allah.
Allah ba mu alheri. To ina to alhamdulillah, masha Allah. To ina ganin ga ta malam bari idan muka dawo gare ku akwai wanda ya tambaya akan sallar Na'am.
Mu bayar da amsa, na'am. Wato da yake kusan farkon zaman mu mun yi bahasi, muka ce ba ma so mu shiga
muna da ƙasa da minti 2 akalla.
Muka ce ba ma san, to la ba su insha Allah. Muka ce ba ma san mu shiga cikin bahasi akan abin da ya shafi sallan wato Idi, saboda ba shi ba ne mawdu'un namu. Idan kuna iya tunawa, wala Allah idan kuma masu bibiyar mu suna iya tunawa, tun farkon zama na ɗaya da na biyu mun yi wannan bayanin cewa wato mu a wurin mu sallan Idi idan wato sahibul asr wa zaman misali yana nan, wajibi ce. An gane ko? Kuma wannan bahasi ne mai zaman kansa da abin da shafi sallan juma'a da sauransu. An gane ko? Wannan muna buƙatar zamanto za mu yi jalasat insha Allahul azim.
Wato maudu'i ne mai wanda
zaman kansa Eh, gafarta malam, kai haƙuri, muna zuwa insha Allah.
Yanzu haka muna da kira kuma gashi lokacin namu ya ja sosai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mun yau bako mu barka da shigowa.
Yawwa, ni ne Muhammad Sani ne.
To Malam Muhammad Saminu.
Masha Allah, Malam Muhammad Sani.
Na'am, bismillah.
Yawwa, tambaya ta nake game da azumi. Na ce kamar idan ana mutum yana matafiyi ne.
azumi,
Shi a kodayaushe yana yawan tafiya, kuma tafiyan nan kusan duk sati yake yin ta, yana zuwa yana dawowa haka. To kamar shi ne ce to wai da azumin nan kuwa zai yi mutum ya dinga fashi ne, ya dinga shan azumi in yana cikin wannan tafiya din? Ko kuwa zai dinga yin azumi ne saboda duk sati ne da yake tafiyan nan? To shi ne da yake so a ƙara min.
To shi kenan, na farko dai insha Allah wannan kamar wani muna godiya sosan gaske, kuma insha Allah da yake lokacin namu ya ƙure, amma ka tarbe mu gobe, ko in ce ka tarbi ita wannan tashar mai albarka a gobe da safe ƙarfe 10:30 insha Allah akwai shiri na musamman da yake magana akan hukunce-hukuncen azumi.
Ahsantum.
Da fatan za ka kiyaye da Allah goben kamar ƙarfe 10:30 na safe insha Allah za a fara program din.
Sai ya zama na an fara da wannan tambayar taka, ko kuma a cikin dai shirin sai ya zama sun gabatar da amsa. In kuma an yi sa'a ma ka sake kira, sai ka sake tunatar da su cewa akwai kana da tambaya gata. Insha Allah muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Muna neman afuwa da kasantuwar lokaci ne yayi.
Kuma muna neman uzuri, lokaci ya ƙare mana.
Sannan kuma ba maudu'in mu akwai mai bayani din wannan kuma a lokaci insha Allah kullum za ku samu amsan ku akai.
Sosan gaske. Haka ne.
Bayan haka kuma masu tambayoyi da suka rage sallan idin nan da sallan wadda insha Allah za mu yi muku zama na musamman akan wannan insha Allah.
Lokaci. Sallar Idi da yace sallar
Ba ma ita kaɗai ba, za mu ba ku amsa.
Sosan gaske.
Yanzu lokaci yayi mana sosai, a yi mana haƙuri insha Allah. Muna godiya ga kowa.
Haka ne. To muna godiya sosai ga tana.
Afwan.
A kafin in yi ban kwana da masu kallon masu girma, akwai sako guda ɗaya da nake son ɗan karanta, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, barkan ku da shan ruwa, kuma ina yi muku fatan alkhairi. Sako daga Nasir Hassan daga Kankiya, Katsina State." To Malam Nasir Hassan, muna godiya sosan gaske, kuma da sakonka ne za mu wato rufe shi wannan shiri din. Wa masu kallon masu girma, mu ne muku ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.